Kamar ka a yi, Allah ya taimaka. Babu da mai banta ko kamar ka a yi shinkafa ba a samu ana saidawa. Ana saida ta. Ana saida ta. Ana saidawa.
A nan ma an saya.
A yanzu an saida. Amma ba alkama ba. Ya yi kyau, duk suna a ba shinkafa ƙarfi. Mu ma mu kai, ok, shi ne president. Ah, ok. Ita kuma magatakardar shi ce ko da perimeter. Ok. C'est bien.
Wato jama'a, wannan abin kaɗai ya isa ɗan arewacin Najeriya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da haka. Da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka ɗan fara sa muku wannan guntun bidiyo inda za ku ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana tattaunawa akan abin da ya shafi shinkafa, wata yanzu ga tana alhamdulillah a ƙasar Nijar an same ta da yawa, wanda hakan ya ƙara sa ake sa ran cewa insha Allahu, wato abin da ya shafi ɓangaren shinkafa, za a samu sauƙin rayuwa sosai a ƙasar Nijar. To wannan dalili ya sa ɗan gwagwarmaya, fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Ali Suwaga, ya ɗauki zafi sosai, inda wato ya yi zazzafan martani wa gwamnatin Najeriya, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, dangane da wato rashin kishin al'ummarsu da kuma zaluntar al'ummarsu da kuma amfani da talakawa wajen cewa za a yi musu abu, amma da ƙarshe sai a yi musu abubuwa na yaudara, ba za a yi asalin abun da ya kamata a yi musu wanda zai taimake su kuma zai taimaki rayuwarsu ba. Yana daga cikin abin da ya jawo hankalin Ali Suwaga inda ya wannan zazzafan martani shine duba da irin hanyoyin da shi mai girma Abdurrahman Tchiani ya bi wajen samar da wannan shinkafa. Maimakon ya yi irin abin da 'yan siyasa ke na yaudara, a yi amfani da talakawa a saci kuɗinsu, kuma da ƙarshe ba a biya musu buƙatar da ta dace da su ba, sai ya zamto shi mai girma Abdurrahman Tchiani ba wannan abun ya yi ba. A'a, ya biyo hanyoyin da suka dace ne domin inganta noma da kuma kawo talakawa ɗin mafita, wanda idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo ba tare da tsawaitawa ba, za ku ga yadda wato wannan ɗan gwagwarmaya ya ɗauki zafi, ya yi wasu bayanai kuma tare da tonon asiri ga ita wannan gwamnati tamu ta Najeriya. Muna yi muku fatan alkhairi, da haka ku biyo mu ciki domin ji irin abin da yake faruwa a Nijar a halin yanzu na ci gaba da aka samu da kuma tonon silili da wato aka yi wa ita wannan gwamnati ta Najeriya, duba da irin yaudarar talakawa da suke yi da kuma wawure musu kuɗi da suke yi da sunan cewa za su kawo musu ci gaba. A kafin mu je zuwa, muna buƙatan a yi mana like a kan wannan bidiyo, sannan a mana sharing. Idan ko ba ku danna mana subscribe ba, to please ku danna mana subscribe domin ci gaba da ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya, mu je zuwa.
Wannan abin kaɗai ya isa ɗan arewacin Najeriya ya san me yake yi, kuma ya gane cewa siyasa mugun matsala ne a tattare da shi. Yanzu dai gashi nan Baba Cani ne bai ba da buhun shinkafa kyauta ba, bai ba da taliya kyauta ba, a'a, buɗawa ya yi, ya nuna wa talakawa, ya ba su jari, ya ce ku je ku noma shinkafar. Shi yasa rayuwa aka ce da wanda zai baka kuɗi da wanda zai nuna maka yanda za ka yi ka nemi kuɗi, to gwara wanda zai nuna maka yanda za ka yi ka nemi kuɗi, ba wanda zai baka kuɗi ba. To mu fa arewacin Najeriya duk mun rasa wannan. Yau arewacin Najeriya buhun shinkafa ake baka, buhun shinkafan ma za a haɗa mutum biyar, mutum shida da buhun shinkafa ɗaya, sai kuma taliya. A daidai lokacin da kuma ake zuwa ake kashe masu noman, ake kashe masu noman, ake bi ake hana noman, kuma ake kashe masu noman, kuma ake zuwa a tara mutane a bi su da buhun shinkafa da 1000. To ni yanzu idan ka kalle ni ma ka ce min wai mulkin siyasa, mulkin soja baya kawo ci gaba, ba sai na zagi uwarka ba. Ka dube ni ka ce min wai mulkin soja, wai gwara siyasa da mulkin soja, in a yanda nake a yanzu, na rantse da girman Allah sai na fasa maka baki.
Ai ga irin mulkin sojan kuma ga irin mulkin siyasa. Sai ka ɗauki arewa, ka ɗauki arewa a yanzu, kuma ka ɗauki mulkin Nijar. Don uban ka kama wani ci gaban arewa ta yi, wani ci gaban Nijar ta yi? Mahaukatan banza, mahaukatan yofi. Ana taɓa mutum zaka ji ya ce maka ai mulkin soja kaza, mulkin soja kaza, ai ba ci gaba, ba wayewa. Wayewa ce a hana iyayenka noma, a zo a maida iyayenka mabarata? Ba a nuna ma yadda za ka yi noma ba, ba a nuna, ba a kare maka lafiyarka ba, ba a taimaka maka ba, ba a baka taki ba, ba a kare maka lafiyarka ba. Yau ta wayi gari gonar ka ma baka isa ka je ka yi ba, garin da kake gadara da shi a ƙauye ma baka saka noma ba. Amma haka za a ga yan buro uban malamai, yan buro uban yan midiya, ya'yan shegu sun fito suna cewa wai gwarawa ne, gwarawa ne. Wai yaushe za mu yi hankali ne? Yanzu wai cuta idan bata shafe ka ba, idan bata shafe ka ba, wai kai kawai ba ruwanka. Idan sai abu ya shafe ka sannan zaka tabbatar da cewa ya shafe ka. A haka za mu kare? Yau irin abin da ake yi mana a arewacin Najeriya, na rantse da girman Allah ya isa mu tsayar da komai, da malamanmu, da shugabanninmu, da 'yan TikTok ɗinmu, da celebrity mu, da mawaƙarmu, mu tsayar da komai, mu ce ya dakata, a bar manoma su yi noma, a daina mana kidnapping, a daina mana kashe-kashe. Amma a daidai wannan lokacin za ga an fito ana cewa mu bana sai wane, bana sai wane. Ya kamata mu kalli Nijar mai hankali. Yanzu gashi nan Baba Tchiani, wannan shinkafar da kuke gani gabaki ɗaya ba daga ƙasar waje aka, ba daga Italiya aka fito aka shigo da ita ba, ba 'yar Thailand bace, kuma ba 'yar Indiya bace, kuma ba 'yar Ingila bace, kuma ba 'yar ƙasar waje bace, a 'yar Nijar ce, 'yar Nijar ce. Shi da kanshi ya zo ya bayan ya ba su fili, ya buɗa musu jeji, ya tona ruwa, ya ba kowa gona, kuma ya zo bi ka da taki, sannan kuma ka noma, kuma shi zai siya. Idan ya siya kuma shi ya ajiye, ya zo ya karya farashin, kuma talakawa su siya da arha. Don ubanka haka zaka ce mana gwara mulkin siyasa akan mulkin soja? Na rantse da girman Allah, da a ce Tchiani bai ba akan mulki ba, wannan ci gaban da wannan damar, na rantse da Allah ba za a same ta ba. Duk duniya idan kaga an ci gaba, sai an raba ka da yunwa, sannan ka fara tunanin kirkira, sannan ka fara tunanin ci gaban rayuwarka. Kana fama da yunwa, kai a haka zaka kare a bani in ci. Amma haka zaka ji ana cewa gwara Nijar, gwara Najeriya, gwara mulkin siyasa. Ka rasa ina hankalin mutanen me yake a daidai lokacin da ake karkadar mutane, ake hana su noma, ake ɗaura musu kuɗi, ku kuma kuna nan kuna cewa wane ya cancanta, wane bai cancanta ba. Wannan kaɗai ya isa mu tsayar da arewa. Wannan kaɗai ya isa mu tsaya mu cije mu ce a kamar zaman lafiya, amma babu wannan. Idan ba uwarka aka kashe ba, ko ba garinku aka tasa ba, kai babu wannan. Yau ga Nijar nan, kuka fito kuka yi ta zage-zage. Yau ga Baba Tchiani, shi da kanshi yake zuwa kai ziyara manoma, kuma a yanzu ana ba mu labarin eka eka da yake abin ya zama na zamani. Kuma sannan duk duniya a arewacin Afirka ba inda ya kai Nijar faɗin ƙasa. Yau duk wani faɗin ƙasa da kuke gani, za a tona ruwa a wannan gurin, kuma za a raba gonakai. Nan gaba Nijar ba wai Najeriya ko Chad ko Mali ko Burkina Faso ba, duniya ma sai ta ciyar. Tunda Allah ya bata filin jeji, Allah ya bata hamada, kuma ga abubuwa sun zo na zamani, za a bunƙasa noma, za a tona ruwa, za a raba kowa, kowa zai noma ya samu aiki. A daidai lokacin da za a dinga fita ana ci gaba, mu kuma daidai lokacin da an hana ka noma, an hana ka zama a gidanka, an zo an baka buhun shinkafa ka ce sai ne. Kullun a yunwa a ciki za mu kare. Kullun a yunwa a ciki za mu kare. Wallahi na yarda da maganar wani malami, ya ce idan baka fita a arewacin Najeriya ba ko to kai.
To masha Allah, ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga, muna godiya. Da fatan kun ji daɗin wannan ƙarin bayani da muka samu daga Ali Suwaga. Da haka yanzu bara mu koma kuma cikin matasa 'yan social media na Nijar, wanda ita wannan fuska da muka kafe muku sanannen fuska ne a Nijar. In dai kana bin social media, to ka riga ka san wannan, baka buƙatar ƙarin bayani akan wane ne shi. Da haka shi ma bari mu je ta kan shi mu ji wani irin update ya zo mana da shi. Dan da gani kai ka san akwai update mai zafi. Duba da yadda a jikin hoton da muka kafe muku ɗin nan, za ku ga na rubuta Nijar kuma an rubuta Benin. Sannan ta ƙasan hotunan a kuna ganin shugaban Senegal da wato ɗaya daga cikin manyan wannan ɗinsa wa yake da suna wanda suka samu matsala a kwanan nan. Sannan ta ƙasa ga hoton Bazoum da kuma tsohon shugaban ƙasa da dai sauran hotuna wanda aka kakkafe, wanda ku kun sa akwai magana. To da haka kada a manta da yi mana share ɗin wannan bidiyo, kuma kada a manta da yi mana liking. Shi ma mu je zuwa mu saurara irin tsarabar da ya zo mana da ita.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigerian, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi liking, hakan kuma yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin gani shi. Na ga a cikin wata faifan takarda da ga yana yawo, in gaskiya ne wanda aka ce an aiko ma Niger invitation daga ƙasar Benin na rantsar da sabon shugaban ƙasa, yanda aka ce Prime Minister Alhaji Lamine Zeine gobe 24 ga watan Mai zai tafi a ƙasar Benin wurin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. To in gaskiya ne wannan abin, alhamdulillah. Muna son mu yi tsokaci a cikin wannan takardar. Ku sani da cewa wannan nema a shirya da Niger shi ya hana mu Talon wucewa takara. Saboda sun sani Niger da Talon ba yadda za a yi a sake shiri. Akwai wuya ne a ce tsakanin gwamnatin Abdulrahman Tchiani da Talon sun sake shiri, akwai wuya. To saboda haka wannan abin shi yasa 'yan Benin suka yi wannan dogon tunani, suka hana ma Talon takara saboda a aza wani, aka azo na kusa gare shi. To wannan duka ba abin mamaki ba ne. Alhamdulillah, mu muna neman hakan, kuma mun san Benin ta yi mu son neman haka nan. Amma mun san da cewa insha Allah zuwan nashi yana da unhwani, saboda Benin ƙasa mu ce makwabciya, ƙasa ce kuma abuki amine Niger ce, in ba dan da haka ta faru ba. To alhamdulillah, wannan muna goyon bayan zuwa na shugaban ƙasa 100 bisa, zuwa na prime minister wannan wurin 100% wannan taron, saboda akwai example da ya kamata mu yi aiki da shi. Wannan ba komi ba ne. In mun diba yau dai mun sani da wuya ne a ce a wannan halin da ake ko sun ji an zamana za a gyara wasu halakoki na diplomasiya, amma shi zancen a ce an buɗe wannan iyaka tsakanin mu da Benin abu ne mai wuya. Amma za mu hokawa saboda kun sani akwai example da za ni kawo muku. In kun diba kun ga wannan Talon ya kawo ya jawo ya aza, yana niyyar kamar ɗan aike shi na tare da shi. To wannan ba komi ba ne. Za ni kawo muku wasu example. Ku ɗauki example na farko ga Thomas Sankara su da Blaise Compaoré, haka ake aka rabu. Sai ku dawo ku gani Tanja su da Hama Amadou, haka ake kuma aka rabu. Mu komo wajen Bare Mai Nasara su da Dauda Wanke, haka ake an ka rabu. Sai ka koma kuma ka komo wajen Muhammadu Isu su da Bazoum, haka ake kuma an rabu. Yanzu kuma ga kuma nan ga Senegal, Basiru Diomaye Faye su da Usman Sonko, su ma haka ake. Yanzu jiya Basiru Diomaye Faye, su Usman Sonko ya kai démission shi ya aje na hita daga Prime Minister na ƙasa. Kenan wannan ba abin mamaki ba ne. Duk yadda mutum ya ce in dai shugabancin ƙasa na zai yi, yana son wani ya yi mai biyayya, to wannan wurin an iya samu matsala ko ta ina ce. Kenan wannan kar ya tada mun hankali, mun sani hanya tana da tsawo, in ana zuwa kai ake yi. Don haka wannan zuwan na shugaban na Prime Minister Alhaji Lamine Zeine bai ba mu mamaki, kuma muna fatan hakan saboda zai sa a gyaro wasu harkoki na diplomasiya tsakanin mu da Benin, ko da iyaka ba ta rufe ba, ko da ba a buɗe iyaka ba. Saboda mun san da cewa idan wa'annan ƙasashe mayya da ke ajiye sojojinsu a cikin ƙasar Benin, in dai suna cikin ƙasar Benin, akwai wuya Nijar ta buɗe musu frontier. Saboda ku diba lokacin da ana tsakan tsanani na rashin abinci da rashin magani, wanda lokacin da Nijar ga kwamba a bi cikin Burkina, a bi ɗori, a ratsa cikin tsakan Burkina, a je Togo a ɗauko kaya a kawo ma Nigeria abinci, kayan a zo abinci ya kusan yanki, a zo a kawo abinci a Nijar a sai shi da tsada. Duk Nijar ta yi hankuri da wannan saboda waɗannan sojoji azzalumai da ke cikin ƙasar Benin yasa Nijar bata buɗe frontier kinta ba, dan mun san abin da annayan su. Kenan har gobe har jibi mun san da cewa in dai suna nan akwai wuya a buɗe wannan frontier na Nijar da Benin. Kenan mu dai muna fatan Allah Ubangiji wannan zuwa na Alhaji Lamine Zeine, Allah Ubangiji ya sa ya zama ma Nijar albarka alheri, ya zama ma ƙasar Benin alheri. Mun sani Nijar da Benin ƙasashe ne makwabta masu halaka ta kirki, ba dan da haraka ta siyasa ta shiga ciki ba. Kenan ko da yaushe mu neman mu dai Allah Ubangiji ya shirye shi.
To wannan kenan, muna godiya. Kafin mu yi sallama da ku, bari mu ƙara leƙawa gurin wani ɗan gwagwarmayan wanda aka fi sani da Muhammad, shi kuma mu ga shi ma me yake ɗauke da shi domin mu fa'idantu shi ma da kalan tsarabar da ya zo mana da shi. Da haka kada a gaji da yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan kada a gaji da yi mana liking, muna godiya.
Salamu alaikum. Ku tura bidiyon nan, kowa ya tura ma abokan shi. Nan ga Musa Sharatman, mambarkin CNT ta Mali. Wanga bidiyo ne wani inda mouvement nasu masu goyon bayan armée Mali, masu zuciyan kin Mali, ba su son su ga Mali wani abu ya tabbata. Yau ya zo bisa terrain shi da kai ne, inda mutanen shi ya kara Ba su message, amma in kun saurara ba ga buzanci ne ba. Wanga yare da suke shi ne ake ce ma Tagdal. Tagdal yare ne wanda da cikin buzanci na shike, amma yanzu a Niger an hidda shi daban, ya yi zaman kanshi. Ana ce mai Tagdal ko Tadasahak. Shi na tsakanin buzanci da zabarmanci, amma duka suna jin buzanci. Za a ce musu buzaye ne, mai ga suna yin yare nasu, sun ka yi shi, mu buzaye ba mu shi. To nan na shi ke ba su message wadda adda karhi da cewa suna tare da Mali, suna tare da Assimi Goïta, suna tare da Mali uni, ba Mali da za a raba ba. Da haka na nace muku kashi 90 cikin buzayen Mali suna tare da Mali, suna goyon bayan Mali, suna tare da ikon Mali. Waɗanganga su ne a tare da Mali. Kuma akwai wasu groupe ne waɗanda ban kawo muku ba, in gwada muku, waɗanda ils sont prêts, kuma bisa terrain na suke tare da armée, kuma su da kansu armée malienne ne, wanda ana kashe su suna kashewa dalilin kasarsu. Kenan mutum in shi na shari'a, shi zan shari'a ta kwarai, ku bar cewa buzaye en général. Non, non, non. Buzaye wasu ne ka son su bata mu wasu suna. Buzaye ko nan Niger akwai diyan Niger waɗanda ka son Niger. A haka nan na Mali ma akwai diyan Mali waɗanda ba su son Mali ta rabu, ba su son wani abu ya tabi Mali. Waɗanga 'yan Mali ne original, armée malienne ne wanda suna mutuwa dare da rana akan kasarsu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku saurari video kaɗan, ku saurari abin da suke cewa, ko dai ba mu jin yaren su.
Ewasina nganda zabkat bori. Ara mifna العنصرية خاري كان كارفتا. Ari ganda go bar bahal. Baro ci dai baro. Arna jarna masra hewar kasra. Arna jarna masra hewar kasra. Hewar dar le besar.
Assalamu alaikum, barka ko ni lafiya da dama. Ku yi sharing, ku yi partager. Wanganga shi na cikin yan tawaye, wani babba ne cikin yan tawaye na Azawad waɗanda an ka kashe jiya. Jiya Mali ta yi wani bombardement cikin gouvernorat inda suke a Kidal. Ta yi wani bugu da jirage wanda za a cewa ta yi nasara kashewa manya-manya da yawa. Wanganga shi na cikin manyan da an ka kashe jiya. Da abokan shi da yawa sun mutu, da yawa sun jimu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ku yi sharing, ku yi partager, muna tare insha Allah. Assalamu alaikum. Jiya da sahi, tun da sassahe, Mali ta yi bombardement kin gouvernorat na Kidal, inda akwai yan tawaye. Gouvernorat na Kidal, inda manya-manya yan tawaye suke da zama cikin Kidal. Wanga image kuka gani, dakin gouvernorat ne na Kidal. Jiya da Sukhoi 24 na Rasha da ta yi livraison zuwa Mali kwanan bayan nan, da shi ne Mali ta yi ta bugun waɗanga gidaje a Kidal. Jiya Mali ta yi banna sosai cikin yan tawayen Mali, cikin yan tawayen Kidal. Jiya Mali ta yi banna abin da a banna. Domin akwai mayya, akwai wasu sojawa na yan tawaye da sun ka riga mu gidan gaskiya. Lalle jiya Mali ta yi bombardement gaskiya na gaske zuwa gouvernorat kenan na Kidal, inda akwai yan tawaye. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Ana samu insha Allah. Bassirou Diomaye Faye, président kin Sénégal, bai saurari Sonko ba en tant que premier ministre kin shi, en tant que mutum wanda dalilin shi ya zama président. Allah ne a gaba, bayan shi Sonko. Bassirou Diomaye Faye ya saurari Macron, ya saurari duk abin da Macron shi ke so, shi na shi ke yi. Nan na matsala ta zaka tsakanin mutum biyu. Nan na matsala ta zo. Donc c'est grave. C'est très, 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 très grave tsakanin su. Domin za a zabi 2029. 2029, muna 2026, shekara za a cewa uku ne ko har da saura. Oui, uku. Za ku ga abin da zai faru. Kuma ko yanzu cikin assemblée, Sonko shi adda majorité, shi adda député ne, shi adda parlement, shi adda komi.
Siyasa ba ta da kyau. Yanzu Diomaye Faye ya zama na Macron na Occidentaux, Sonko kuma ya zama na Panafricain. Mais na ga duka Panafricain na Sénégal suna tare da Sonko. Don na ga déclaration kin da sun kai ta yanzu. Mais c'est chaud même, c'est très, très, très chaud. Ina gaida ku. Nan lokacin da an ka hidda Ousmane Sonko zama premier ministre, lokacin za a ci an yi renvoyer kin shi ne, ya taho, mutanen shi, masoyan shi na ƙasa sun kai accueillir kin shi. Don za a cewa cikin Senegal, kashi 60 cikin 100 na Sénégalais bawan Allah wanga suke so, ba président ba. Kai ku dai ku kalli vidéo, zan saka muku vidéo inda taka magana. Ku kalli vidéo ku ga abin mamaki. Assalamu alaikum. Ta lalace a Senegal. Senegal siyasa ta yi halinta. Abokai waɗanda tun suna yara suna abuta, sai da sun ka girma sun ka yi siyasa. Sonko kowa ya san ya yi président Diomaye Faye mutane. Dalilin Sonko Diomaye Faye ya zama président. Amma siyasa ta zaka ta raba su. C'est très, très, très chaud tsakanin su. Ta lalace tsakanin su. Domin Sonko ma an ɗebe shi cikin fonction kin shi na zama premier ministre kin ƙasar Senegal. An ɗebe shi jiya da dare, ko zan ce da maraice. Donc yanzu hanci ya kwashi zahi. Sénégalais sun rabu kashi biyu. Mais na Sonko da a premier ministre wanda an ka ɗebe ya yi président ma mutane cikin ƙasa, kuma ya yi président député ne, ya yi président za a ce 'yan majalisa ake cewa ga Hausa. Donc c'est gâté tsakanin su. Donc zan saka muku vidéo da baya ku ga lokacin da an ka yi déloger kin shi, lokacin aka dawo cikin aikin shi, ya taho cikin cité kin shi, lokacin da ya ta zama premier ministre gaba ɗaya. C'est grave, wallahi c'est grave. Siyasa ba ta da kyau dai. Siyasa ba ta da kyau. Kai, yanga abu ya bani mamaki wallahi, ba aza Diomaye Faye za shi ma Sonko haka. Dalilin shi ya zama président, in ba da Sonko ya ba shi komi da komi, wallahi Diomaye Faye ba zai zama président ba. Allah na ya rubuta zai zama président bayan shi Sonko. Mais kun ga abin da Diomaye Faye ya mishi. Salamu alaikum, les abonnés, za ni muku présenter kin wata waya nan. Wasu talhona ina da su kala-kala. Huawei ne. Na sam.
Le Niger remplace Orano par Tsumesse SA, société publique reprenant les actifs de la Somir nationalisée. Baptisée Telwa, cette entité étatique restaure la souveraineté sur l'uranium, après l'impact environnemental d'Orano à Arlit.
Salamu alaikum. Da dama kun tashi lahiya. Kuna jin sabon kamfani wadda an ka ba, société wadda an ka ba uranium kinmu na Niger mai albarka a Niger. Komi da komi ya hita hannuwan Français. Orano, ils ont tapé le poteau. Orano, komi ya hita hannuwansu. Macron, sai dai ta Allah kawai za a cewa. Masha Allah, contrôle kin duka mine na Niger shi na ga hannuwan CNSP. Za su saida ma waɗanda suka ga dama, za su ba waɗanda suka ga dama. Kuma société wa gada an ka ba yanzu aikin uranium, société ta ƙasa ce, ta Niger ce, ta 'yan ƙasa. Kuma ga sunanta na Niger, ba sunan Turawa ko sunan Chinois. Sunanta Telwa. Telwa Kun san Telwa Agadez? To wannan suna na Telwa ta Agadez shi an kai ma wagga société. Allahu akbar, non. Je suis fier même pour le CNSP. Allah ya taimaki CNSP, Allah ya kara musu daraja, Allah ya kara musu ƙoƙarin da suke yi. On est fiers. Vive le Niger pour toujours. Makiya, sai dai ku yi hankuri insha Allah. Sai ta Allah ba ta ku ba. Ina gaida ku. Assalamu alaikum, Nigériens, kun tashi lahiya? Dama Amerika ta yi annoncing kin ta yi déployer kin 5000 soldats, soji 5000 zuwa ƙasar Pologne. 5000 soldats. Domin kun san an yi signer kin cessez-le-feu tsakanin États-Unis da Israel da Iran. Yau cessez-le-feu wannan yau ya kai sati 2, amma Amurka tana son ta yi attaquer kin Iran har yau. Iran kuma ta yi annoncing kin programme kinta na nukiliya. Kuma Iran ta ce yanzu za ta fara bombarder kin bazuka na Amerika waɗanda Europe. Kun san Iran duk ta tarwace bazuka na Amerika waɗanda a cikin ƙasashen Larabawa, su Émirats Arabes Unis, su Kuwait, su Dubai, su Abu Dhabi, su da yawa ƙasashe na Larabawa dai. To yanzu Iran ta ce za ta fara bombarder kin ƙasashe na Turai, Europe, inda akwai sojawan Amerika. Don haka na Amerika ta yi annoncing kin za ta tura soji 5000 bisa soji 30,000. Déjà tana da soji 30,000 cikin Pologne da Lithuania da Estonia da Norvège da Croatie da ƙasashe dai da yawa suna nan dai a Europe qui sont proches de Ukraine. To yanzu ta yi annoncing kin ta tura soji 5000 ta kara ma waɗancan ƙarfi, renforcement. Parce que yaƙin da Ukraine take ciki har yau, Amerika na mata goyon baya akan Rasha. Me yanzu ita Iran tana da makamai wanda suna iya buga waɗannan waje, su Almaniya, su Faransa, su ina da ina. Amma ba ni tamma wani abu a yi shi, parce que in Iran ta buga Almaniya ko Faransa, yaki zai zama na NATO, parce que NATO sun kiya ma Amerika. Donald Trump ya yi ya yi shi sa NATO cikin wanga yaki na Israel da Amerika. L'OTAN ta kiya, sun ka ce ba su yi. Sun ka ce yaki ne wanda bai da kai, Donald Trump ne ya yi provoquer kin shi, donc sun kiya. Amma in Iran ta yi kuskure, ta tabi kasa kama Pologne ko Almaniya ko Faransa ko Italie ko Croatie ko Norvège ko Lituanie, duk waɗanga cikin l'OTAN suke. In Iran ta yi kuskure ta tabi guda, duka za su yi mata taron dangi, ban ta ma ta yi wannan aiki.
To wannan kenan. Kamar yadda muka saba koyaushe, idan muka kawo muku labari cikin bidiyo kuma mukan ɗan leƙa cikin jaridu, shi ma mu ga wani abu da muka ɗan samu, shi ma sai mu ƙara tarkatowa sai mu haɗa muku domin labarin ya fi tafiya yadda ya kamata. Idan muka koma jaridan Zinder za mu ga yadda suka rawaito cewa tsohon minista a Nijar, wato Kassoum Moctar, ya bayyana a wata hira da gidan rediyon DCL Hausa cewa ya kamata dukkan 'yan ƙasa, musamman ma waɗanda suka samu damar zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali, su riƙa saka wato ƙasar Nijar da shugabanninta cikin addu'o'insu. Ya jaddada muhimmancin addu'a ga shugabanni da jami'an tsaro, musamman wajen neman taimakon Allah domin samun nasara a yaƙi da matsalolin tsaro da suka shafe sama da shekaru 10 a ƙasar ana fama da su. Ya kuma bayyana cewa ga musulmi yin addu'a ga shugaba ba abin kunya ba ne, illa wata hanya ce ta neman taimakon Allah domin ya jagorance su wajen ɗaukar matakan da za su kawo ci gaban ƙasa. Wannan bawan Allah ya ƙara da cewa ya ce yana kallon wato Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na yanzu, a matsayin jagora mai hangen nesa kan ci gaban ƙasa fiye da tsarin mulki ko yadda ya hau wato kan madafun iko. A ƙarshe ya yi kira da a ci gaba da addu'o'i da haɗin kai domin ganin Nijar ta ci gaba da samun zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa.
A har ila yau, a cikin wannan jarida ta Zinder Best, za mu ga wani wato rahoto da aka rawaito, inda a 25 ga watan Mayu ta shekara 2026, shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, ya karɓi baƙuncin Mr. Lansana, wato wakilin ƙungiyar ECOWAS mai shiga tsakani, wato mai shiga tsakaninta da ƙungiyar AES. A ganawar an tattauna batutuwan tsaro da zaman lafiya a yankin Sahel. Mr. Lansana ya bayyana cewa yana ƙoƙarin ganin an ƙarfafa haɗin kai tsakanin wato wannan ƙungiya tasu da kuma ta AES domin amfanin al'umma da kuma sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a a tsakanin wato yankunan guda biyu, ma'ana yankin Sahel da kuma yankunan da suke da alaƙa da ECOWAS ɗin. A har ila yau, a cikin ita wannan jarida wato ta Zinder Best, za mu ga inda aka ce ministan harkokin wajen Nijar Bakari ya karɓi wato kwafin takardun kama aiki na sabbin jakadun ƙasashen Bangladesh da Guinea da aka naɗa a Nijar, tare da sabon wakilin Hukumar Abinci ta Duniya wato PAM a ƙasar. Sabon jakadan Bangladesh, Janar MD Habib, zai yi aiki daga Tripoli na Libya, yayin da jakadan Guinea wato Camara zai kasance a Bamako na Mali. Hukumomin na bayyana cewa wannan mataki na nuna ƙoƙarin ƙara ƙarfafa alaƙar haɗin kai da abota tsakanin Nijar da ƙawayenta wato na ƙasa da ƙasa. A har ila yau, idan muka koma cikin jaridan Nijar Hausa 24, su ko za mu ga rahoton da suka kawo mana cewa hukumar 'yan sanda ta kama kilogiram 268 na hodar Iblis a garin Zinder, inda kuma ta yi nasarar cafke mutane guda takwas, kamar yadda muke gani gashi nan a cikin hoto. Har ila cikin ita wannan jarida ta Nijar Hausa 24, za mu ga cewa gwamnatin Nijar ta amince da fitar da raguna zuwa ƙasar Algeria domin bukukuwan sallar layya. Bayan watanni ana taƙaita fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje domin tabbatar da wadatar su a cikin gida Nijar, to gwamnatin Nijar ta ɗauki sabon mataki na sassauci, inda ta amince a ci gaba da fitar da raguna zuwa Algeria. A wannan kenan. Har ila cikin wannan jarida ta Nijar Hausa 24, za mu ga yadda kashe tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ya tuna da wani babban tarihi a ranar Afirka ta duniya. Cewarsa, shugaban Nijar na farko shi ne ya ba da shawarar a gudanar da taron, watan taron da ya haifar da kafa ƙungiyar OAU, watan AU a ta yanzu kenan, a birnin Addis Ababa na ƙasar Ethiopia. Nan ko idan muka koma har ila cikin wannan jarida, za mu ga inda aka ce gwamnatin Difa, wato gwamnan Difa ya kai ziyarar gundumar wato gata nan domin gani da ido kan yadda aikin gina asibitin gundumar ke gudana, kamar yadda muke gani a cikin hotuna. A kuna ganin dai gashi nan kamar yadda muke gani a cikin hotuna. Tabarakallah, masha Allah, hotuna sun ɗauku, sun yi kyau. Wannan shine asibitin da ya kai ziyara domin gani da ido Wanda ake ƙoƙarin ginawa, yadda abun zai kasance. Kun ga gashi nan ya shiga guraren don a tabbatar da yanayin inganci da kuma yanayin ƙwazo wajen yin aikin, don a tabbatar an yi abin da ya dace, ba a yi abin da ba shi ake ƙoƙarin sawa a yi ba. Har ila a cikin ita wannan jarida dai za mu ga cewa sun ruwaito ga nan shugaban ƙasar Chadi Mahamat Idriss Deby Itno ga shi nan tare da 'yan tawagarsa cikin shigar hirami domin gudanar da ibadar umara gabanin fara aikin hajji, wato na bana a Saudiya. Wannan hoton an ɗauke shi ne kafin fara gudanar da aikin hajji a Saudiya, kamar yadda dama lokacin da zai tafi ɗin, idan ba ku manta ba, mun kawo muku rahoto wato cewa ga lokacin da ke shirye-shiryen tafiya da shi da tawagarsa, inda kuma yanzu bayan sun je ɗin, wannan lokacin da suke ƙoƙarin gudanar da ibadan umara ne, kafin kuma a irin yau ɗin nan ana tsaka wato da ayyuka wanda suka shafi aikin hajjin kenan. To Ubangiji Allah ya sa mutanenmu na wato Afirka baki ɗaya, tun da kan ƙasa tamu Najeriya, Nijar, Burkina Faso, Mali da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya, a je a yi ibada lafiya kuma a dawo lafiya. Duk abin da ake buƙata na alkhairi Allah ya sada su da shi da mu baki ɗaya. Abin da kuma ake ƙi na sharri Allah ya kiyaye baki ɗaya. Da wannan takaitaccen rahoto ne za mu tsaya. Muna muku fatan alkhairi. A mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana sharing, a mana sharing domin saƙon ya je inda ake so je. Sai kuma mu haɗu da ku a wato wani zazzafan rahoto na nan gaba insha Allahu. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu. Kada a manta a mana sharing, a mana liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode.